الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ولا هم ينصرون. Cewa lallai mu ji tsoron wata rana wadda za ta zo, ranai wata rai ba za ta amfana ma wata rai da wani abu ba. Ma'ana rai kafira, rayayyen rai mumina ba za ta amfani rai kafira ba, matuƙar in je lahira ba ta je da imani ba. Shine a lokacin za su rinƙa faɗa fa malana min shafi'iyyin, cewa ba su da wanda zai cece su. Shi kuma ceto a wurin Allah ranar lahira lallai akwai shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa abu daga mutane da annabawa da yawa da kuma sashen wasu abubuwa na ibada za su ceci waɗanda suke aikata su. Yana cewa illa manazina lahu rahmanu wa radiya lahu qawla, ko illa manazina lahu rahmanu wa qala thawaba. To don haka su muminai su ne waɗanda tun a nan rayuwar duniya sun riga sun saida wa Allah komi nasu, idan an je lahira sannan za su karɓi sakamakon cinikinsu. Don haka a nan duniya ne ake ƙulla ciniki a je lahira a yi amfani da shi. Sannan kuma a nan duniya ne ake ƙulla abota ta ƙwarai a ji amfaninta tun nan duniya kuma a samu kyakkyawan sakamako a lahira. To sai Allah yake cewa duk in abu ya gaza, al'amura suka dame, to a nemi taimakon Allah da sallah da haƙuri. Wasta'inu bis sabari was sala. Mu nemi taimakon Allah da haƙuri da kuma sallah. An fassara haƙuri da cewa azumi, ma'ana haƙuri da dukkan abin da Allah ya haramta, tare da kuma haƙuri da yin biyayya da umarnin Allah, shine haƙuri. Sannan kuma ita sallah girmanta dai tunda muka fara a karatun nan daga farkon Baƙara, mun ji Allah subhanahu wata'ala yana ta jaddada maganar sallah saboda girmanta da kuma muhimmancinta da kuma irin yadda bawa yake amfanuwa da ita fiye da wata ibada wadda ba ita ɗin ba. Domin ita sallah ginshiƙi ce babba mafi girma a cikin shika-shikan musulunci. Kasancewarta haka ta ƙunshi dukkan rukunnan musulunci a cikinta. Daga zaran mutum ya yi alwala ya taho kabbara, to lallai da niyyar kaɗaita Allah ne ya taho, zai ma fara da kabbarori Allahu akbar, Allahu akbar, yana ishara zuwa ga tauhidi. Sannan ita kanta sallai mutum yana ana fassara ta da sunan addu'a. Mutum zai fara karanta Fatiha yana roƙon manya-manyan buƙatu mafifita a cikin Fatihan nan. Sannan tun daga farkon sallah har ƙarshenta babu ci babu sha, ma'ana azumi kenan. Sannan kuma za a karanta Alƙur'ani da sauran zikirori na Allahu akbar, Allahu akbar a kowace gaba, yana nufin zakka kenan. Sannan kuma tafiyar da mutum zai yi tun daga ruku'u ya ɗago ya koma sujjada ya ɗago ya tashi tsaye, To ma'anan yana yin sa'ayi kenan a cikin aikace-aikacen aikin hajji. Don haka sallah ita ce mafi girman ibadu wacce take sadar da bawa zuwa ga Ubangijinsa, ya samu dukkan abin da zai samu na tsarkakewar zuciya. Domin a wata aya tana cewa inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar. Lallai sallah tana hani daga alfasha kuma tana hani da abubuwan ƙi waɗanda Allah ya hana. Shi kuma azumi ba wai mutum ya kame daga ci da sha da sha'awa bane ba a cikin wuni kaɗai, a'a. In kana azumi, ana so duka sauran gaɓɓanka su ɗauki azumi baki ɗaya. Shine ka hana bakinka, idanuwanka, kunnuwanka, al'aurarka, ƙafafuwanka, duka dai gaɓɓanka, kai ƙoƙari ka kiyaye su daga abin da za ka iya gwargwadon iko na daga saɓon Allah. Wannan shine haƙiƙanin azumi. Domin akwai wani hadisi mai tsoratarwa da yake cewa da yawa masu azumi sukan ƙare azuminsu duka-duka, abinda ba su ƙaru da komai ba illa yunwa da ƙishirwa da suka sha wahalarsu. Saboda a yayin da suke cikin azumin nan sun shagaltu da cutar da bayin Allah ta hanyar maganganunsu da harsunansu da kuma ta hanyar sauran gaɓɓansu da suke cutarwa. Saboda haka wannan ladan azumin duka sai ta kwaranye, sai mutum ya zamo yana da yunwa kaɗai ya sha da ƙishirwa kaɗai, ba tare da ya samu kyakkyawan sakamakon da Allah yake bayarwa ba ga masu azumi. Don haka sai mu yi ƙoƙari mu ƙara neman taimakon Allah a wajen kiyaye gaɓɓanmu don mu samu fa'idar da ake so a samu a cikin azumi. Domin mafi girman abin da ake samu a cikin azumi sirri ne shi tsakanin bawa da Ubangijinsa. Sallah sai an ga kayi za kuma a iya ganin ka kana yi, amma shi azumi za ka shiga ka ɓoye, ka cika cikinka, ka sha ruwa, ka goge bakinka, in ka fito ka rinƙa langaɓe-langaɓe ka ce yau azumi na wahala, amma ba wanda ya sani sai wanda ya gani ko? Sirri kenan tsakaninka da Ubangijinka. Don haka mu yi ƙoƙari duk inda muke, duk inda muka shiga, Allah yana kallon mu. Wannan azumin mu ɗauke shi gabaki ɗaya tare da gaɓɓanmu, ba iyakar baki kaɗai da al'aura ba za a kiyaye. Allah ba mu iko. Ya ce wa innaha lakabiratun, lallai ita sallah wani al'amari ce mai girman gaske, illa alal khashi'in, a wurin mutane waɗanda suke masu tsoron Allah. To kamar an tambayi Allah cewa to su wane ne masu tsoron Allah nan? Sai ce alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Su ne waɗanda suka tabbatar da cewa lallai za su sadu da Ubangijinsu. Tun daga ranar mutuwa mutum ya tabbata shi alƙiyama shi ta tsaya. Daga nan wurin ɗaukar rai za a gane in mutumin kirki ne ya sani, in akasin haka ne, Allah ya tsare mu, shi ma tun daga nan ya san ina ya nufa. Wa annahum ilaihi raji'un, sun tabbatar da cewa za su koma a wurin Allah. Allah ya sa mu cika da imani.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. Allah ya sake kiran wa'innan bayin Allah cewa da sunan kakansu shine Annabi Yaqub alaihi salam. Ya ce, ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Annabi Yaqub, ma'ana jikokinsa waɗanda suka fito daga tsatsansa baki ɗaya. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imar da na ni'imta ku da ita, Wa anni faddaltukum alal alamin, kuma lallai ni ne na fifita ku akan sauran talikai na zamaninku. Domin kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ita ce haƙiƙanin cewa lallai al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ne muka fi kowa a wurin Allah. Amma su a zamaninsu Allah ya fifita su da wasu ni'imomi daban-daban, musamman yadda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi annabawa masu yawa a cikin zuri'ar Annabi Yaqub alaihi salam, wanda baki ɗaya sun fito ne daga tsatson Annabi Ibrahim alaihi salam har zuwa Annabi Yusuf, har zuwa sauran 'yan uwansa waɗanda ake cewa asbat ɗin nan. Don haka yana cewa ku tuna ni'imar da na yi muku, yana nufin ku yi godiya bisa ni'imar da Allah ya ni'imta ku da ita ta hanyar kyautata biyayya a gare shi da bin umarninsa da kuma hannuwa da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana. Domin dukkan addinin da ya gabaci addini a zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunan shi addinin musulunci, illa abin da ya bambanta shine shari'a. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kuma kamar yadda yake faɗa, millata abikumu Ibrahim, za mu ga cewa duka kowane addini da ya gabata yana kira ne zuwa ga kaɗaita Allah a wajen ibada da kuma fawwara dukkan al'amura a gare shi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana jaddada tunawa Bani Isra'ila ni'imomin da ya masu. To in muka duba mu kuma, Allah subhanahu wata'ala ya yi mamu ni'ima wadda ba a taɓa yi ma kowace irin al'umma ni'ima irin wannan ni'imar ba. Yana cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala yayi babbar kyauta, yayi babbar baiwa zuwa ga muminai. Ita ce wane? Lokacin da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinmu, ya zama shine shugaban annabawa, shine shugaban mursalai, shine baki ɗaya fiyayye a cikin halittar Allah. Don haka muka samu wannan alfarmar, Allah ya kira mu da cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, mu ne fiyayyin halittu al'ummatai wa'inda Allah ya fitar daga cikin sauran al'ummomi baki ɗaya. To mu ma ana tunatar da mu, mu tuna wannan ni'imomin da Allah ya mamu, mu gode mashi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mamu abin da in akwai abin da yake gaba da tukwici, to lallai ya yi abin da ya wuce abin da za a ce mashi a ba da tukwici. Domin yana cewa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya same mu a lokacin da ba mu san komai ba, za mu faɗa wuta, ya ceto mu, ya nuna mamu Allah, ya nuna mamu hanyar da za mu koma zuwa ga tsira. Dukkan wanda ya maka alheri kau, in dai ka gode ka ji daɗin alherin nan, to lallai ya isa ka gode mashi, sannan kuma kai mashi tukwici. To sai Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana, tukwicin da za mu yi a ciki shine yake cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Haƙiƙa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mamu na kawo mamu alherin da zai koma da mu zuwa ga rahama Allah, to tukwicin da za mu bashi ba lada bace ba. Yace illal mawaddata fil qurba, sai dai mu yi tsananin nuna ƙauna da soyayya a cikin makusantansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda tsatsansa ila yawmul qiyamati ba za su yanke ba, saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce inna a'dainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani aka huwa labtar. Cewa wa'inda suke cewa ƴaƴayensa suna rasuwa suna ƙanana, kuma mazaje ne suke rasuwa, saboda suna ganin yin hakan kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai samu magaji ba. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa duk wanda yake nuna cewa inkarin akwai sharifi, cewa babu sharifai, to lallai shi ne yake da yankakken baya. Ma'ana ko bayan ya rasu gidan shi ya mutu, zuri'ar shi ta rushe. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuri'ar shi tana nan ila yawmul qiyamati. Duk wanda Allah ya sanar da shi zuwa gare su, to lallai ya je ya musu hidima, ya nuna ƙauna a gare su. To shine sakamakon da za yi na godiyar Allah da kuma tukwici Ya zuwa ga alherin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Dukkan ayoyin Alƙur'ani baki ɗayansu ba wai suna magana da wasu jama'a ne daban ba, a'a, da mu baki ɗaya al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake magana. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an. Kuma ya ce mu ji tsoron wata rana wadda wannan ranai rai kafira ba za ta amfani rai mumina ba za ta amfani ran da take kafira ba. Wala yuqbalu minha shafa'atun, a wannan ranan ba za a karɓi ceto ba. A nan duniya ne idan mutum ya yi laifi za a je a dubi wata alfarma ta wani babban mutum a cikin 'yan uwan shi ko iyayen shi, a ce to saboda wane a yi haƙuri a ƙyale shi, sai kuma a ƙyale shi. Amma wurin Allah babu wannan. Wanda za ka samu alfarmashi tun daga nan duniya ne za ka ƙulla kyakkyawan abota da shi har ka samu alfarma a ranar lahira. Shine ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka so dukkan makusantansa, dukkan wanda suka rataye da su, ka so su so na gaskiya. A ranar lahira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar almar'u ma'a man ahabba, lalle mutum yana tare da wanda yake so. Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan ranan kuma yake cewa wala yuqbalu minha adlun, ba za a karɓi fansa ba. Za a iya cewa an ɗaura mutum amma za a ba da belin shi akan wani abu na kuɗi ko wani abu daban. To wurin Allah babu ranan, babu wani abin da za a ce gashi an ba Allah dan a fanshi wani daga azabar wuta, babu wannan. Wala hum yunsarun, babu wani wanda zai zo ya taimake ka saboda wannan azaba da Allah ya jefa mutum. Allah ya tsare mu.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Har yanzu dai Allah subhanahu wata'ala yana ta ƙara tini bisa ga ni'imomin da ya yi akan a gode masa. Godiyan nan kuma ba don ta amfane shi ba. Ya ce wa iz najjaynakum min ali fir'auna, ku tuna lokacin da muka tseratar da ku daga azabar da Fir'auna yake yi maku, yasumunakum su al'azabi, yana kwankwaɗa maku mummunan azaba, yuzabbihuna abna'akum, ta hanyar yana yayyanka ƴaƴayenku maza, wa yastahayuna nisa'akum, kuma yana barin ƴaƴayenku mata suna rayuwa. Wa fi zalikum, a cikin wannan na yanka ƴaƴa mata, ƴaƴa maza da barin ƴaƴa mata, bala'un min rabbikum azim, wani irin babban bala'i ne, jarraba ce daga Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Saboda haka wannan Fir'auna da ya kasance ba wai asalin sunan shi Fir'auna ba, a'a, an ce sunan shi Mus'ab a wata faɗar. Shi sunan Fir'auna sunan mulki ne na garin Misra, na ƙasar Misra. Kamar yadda wasu ƙasashe suke da suna, kamar mu misali a Katsina, kowane gari za a ce hakimin gari kaza shine kazan Katsina, a ce ga waye gatarin Katsina, ko a ce mallamawan Katsina. To kamar misalin an ce hakimin gari kaza, an san shine wanan kaza. To su haka sunan mulkin ƙasar Misra yake, Fir'auna. Ƙasar Farisa a ce Kaisar da sauran irin wannan. To shi da lokacin da yake, an ce asali baban shi yana ta roƙon ya samu haihuwa bai samu ba. Sai ya ma Allah shishigi, yake roƙon Allah ya bashi dama kuma wani iri ne. Don haka in ka tashi roƙon duk abin da kake nema gurin Allah, ka roƙi wanda zai zame maka alkhairi. Kar ka ce ko ma yaya yake, ko ma yaya wani iri ne, a'a, ka roƙi Allah abin da kake nema ɗin nan Allah ya sanya ya zame maka alkhairi. Shikenan aka bashi wannan ɗa tun yana ƙarami ya addabi al'umma.
Lokacin da ya zo Misira, sai ya tadda mutane suna sana'ar kankana. Shikenan sai ce to shi ma bari ya shigar da irin nashi wayan a ciki. Sai ya je ya saro kankana, sai ya ga irin yadda suke in an taho daga wannan ƙauye zuwa wannan ƙauye har a iso gari, za a rinƙa cewa a kawo kaman abin da ake karɓa kuɗin hanya, sai a ce to ka kawo ta sarki, ka kawo ta sarki. Kahin mutum ya isa gari, ba zai isa da wani abu mai yawa ba, saboda haka sai take tsada. Da ya bi sai ya gane process ɗin da suke bi, abin da ke sanyawa ya yi tsada ɗin a haka. Shikenan sai ya ce to ya san ma yadda zai yi, sai kawai ya zo ya wayau akan yadda zai rinƙa samun kuɗi na mutane a arha. An ga dai baƙon fuska ne ya zo, sannan sai ya tsara ma mutane lallai kowane mutum ga abin da zai rinƙa bayarwa akan kamar matsayin haraji na sana'arsa. Yana ta yi, yana ta yi tsawon lokaci, ya tara kuɗi masu yawan gaske. Sai ran nan a ƙaryar shi ta ƙare, abin da Hausawa ke cewa ko asirin shi ya tonu. Sai wani ya tsaya jayayya da shi, kai wa ma ya naɗa ka wannan aikin? Sai ya kama irin pretending ɗin nan, ya ma za a yi ka cewa ya naɗa ni, ni ɗin, ni ɗin kuma, ni ɗin. Ya dai dake har Allah ya sanya shari'a ta je gaban sarki. Ana zuwa gaban sarki aka ce to gashi gashi ga ɓannar da yake a cikin mutane, saboda haka hukuncin da za a yi mashi shine za a zartas. Kawai saboda wannan ƙone don a kawo ni gabanka, ina so in baka shawarwari yanda za a gyara wannan gwamnati taka ta yi kyau. Saboda haka sai ya tattara wa'innan kuɗi sai ya zube ma sarki, ya ce ga su, dama ba wani abu zan yi ba. Alhali kuma dama da mummunan ƙudiri yake don ya ƙara samun wata kafa ne wadda zai yi zalunci. Yana nan yana ba da shawarwari saboda Allah ya mashi wayau da kuma zalunci da cuta. Duk yanda zai yi siyasa ya kaɓar da hankalin mutane ya cuce su, to yana da wannan. Ana nan, ana nan sai sarki ya rasu. Aka je tabbatar da shawara cewa to ai tun da shi ne aka naɗa kaman waziri, to saboda haka sai ya hau shi ne Fir'auna. Sai aka naɗa shi, daga nan ya zama Fir'auna. Yana nan, yana nan, yana tafiyar da mulki. Ran nan sai mafarki, wata gobara ta taso ta mamaye garin, amma banda gidajen daga wajejen Bani Isra'ila, duk ta cincinye gidajensu, amma Bani Isra'ila su sun tsira. Sai ya tashi wannan mafarki ya firgita shi sosai da sosai. Ya rinƙa bi yana tambayar bokaye a zo a bashi fassara wannan mafarkin da yi, saboda ya kasa manta abin, abin ya tsaya mai a rai a matsayin cewa lallai akwai dai wani abu a cikin wannan mafarkin. Shikenan aka fassara mai mafarki, akwai wani mutum wanda za a haifa daga cikin Banu Isra'ila. Idan an haifi mutumin nan, shine zai zamo sanadiyar rushewar mulkinsa baki ɗaya, kuma shine zai zama sanadiyar halakarsa da duk wanda suka bi shi. Don haka sai kawai ya hito sabon tsari, a bi kowane gida da aka san akwai mai ciki, to a tabbatar da lokacin da za ta haihu. Daga ta haihu a duba a gani shin namiji ne ta haifa ko mace. Idan ya zama namiji ne ta haifa, to kawai a yanka shi, gudun kada a haiho Annabi Musa alaihi salam. Yana nan ana ta wannan ɓanna, shine yuzabbihuna abna'akum wa yastahayuna nisa'akum. Idan uwa ta haifi namiji, to ta shiga cikin tashin hankali da zillimi, saboda bibiya ake da ita, ana zowa za a yanka ɗan a batta da gawa kawai. Sannan in mace ce sai a ƙyale ta. An ɗauki tsawon lokaci, an ce Fir'auna ya kashe jarirai sun fi 90,000 a wannan lokacin. Shikenan sai manya daga cikin mutanen garin suka zo suka fara ba shi shawara. To yanzu fa ga jama'a su waɗanda suke ta masu lokacin Banu Isra'ila, daga cikinsu ne suke da mutanen da suke masu leburanci, duk wani aikin ƙarfi na ƙasƙanci. To saboda haka waɗanda kenan sun tsufa, su kuma waɗanda za a ce sun taso, gashi ana ta yayyanka su. Sai wasu suka ba shi shawara, to yanzu fa in aka ci gaba da aikin nan fa, wata rana za a rasa wanda za su tona masai, wanda za su kwashe bola, wanda za su yi duk aikace-aikace na gini ko wani aiki na ƙarfi dai. To saboda haka yanzu wace shawara za a yi?
Sai ce to shawara yanzu shine in an yi shekara ɗaya ana yanka jarirai, sai kuma a huta shekara ɗaya. In an yi shekara ɗaya ana yanka jarirai, sai a huta ana shekara ɗaya. Ka gami shi dai Allah ba a mishi wayo, ba yanda za ka yi ka ƙwace daga dabararka a cikin al'abin da Allah ya hukunta. Shikenan Fir'auna aka ci gaba da zartar da hukunci. Allah da rahamar shi, Annabi Harun alaihi salam sai aka haife shi a shekarar da ba a yanka. Shi kuma ƙudurar Allah da ta riga ta zartu akan Fir'auna, asali ma ƙudura ta tabbatar da shi zai rene shi da dukiyar shi da komi nashi, a gidan shi ma zai tashi. Saboda haka mi ya iya? Bai da wata dabara. Shikenan aka haifi Annabi Musa alaihi salam a shekarar da ake yanka jarirai. Mahaifiyar Annabi Musa tana waiwayowa ta ga ta haifi ɗa namiji, hankalinta ya tashi. Me take saurare? Ta san shi kenan. To Allah da rahamar shi sai ya mata wahayi ga can sun Suratul Qasas: wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa iza kifta alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Nan take Allah ya ma mahaifiyarsa wahayi ta kwantar da hankalinta, ta samu natsuwa, wannan ɗan nata ta riƙe shi ma ta shayar da shi, amma idan tana jin shakku kada a zo a riske ta, to shikenan ta je ta saka shi a cikin ruwa. Ka ga me kuma dai wani sabon tashin hankalin, ɗan ƙararramin jariri daga haihuwar shi rana a ɗauke shi a sa shi cikin ruwa. Ta sallama wa Allah, ta shirya Annabi Musa alaihi salam, ta sa shi a cikin akwati, ta jefa a cikin wannan teku na Misira. Sai ‘yan uwa Annabi Musa ta bi shi, suna tafiya, ta ce wa qalat li ukhtihi qussi fa basurat bi an junubin wa hum la yash'urun. Tana biye da wannan akwati tana kallon shi. Annabi Musa alaihi salam yana cikin wannan akwati. Allah ya sako mashi cikin rahamarsa a cikin yatsunsa da nono da zuma da zai sha ya samu lafiya kamar yana cin abinci. Shikenan wannan ruwa yana ta tafiya da akwati. ‘Yan uwa Annabi Musa alaihi salam tana ta hange, tana ta hange, har akwatin nan bai tsaya ko ina ba sai da ya je daidai ƙofar fadar Fir'auna. Ana hango shi aka ɗauko. Wannan ‘yan uwa ta Annabi Musa hankalinta kuma ya tashi, to yanzu ko ya za a yi? Tana nan tana kallo gefe guda, bata nuna cewa ta san daga ina yake ba ko me zai faru. Shikenan Annabi Musa ya sa aka ɗauko, Fir'auna ya sa aka ɗauko wannan akwati. Ana buɗewa sai aka ga jariri ne a ciki yana tsotsa hannu. Sai Allah da rahamar shi ya jefa soyayyar shi a wajen matar Fir'auna, ita ce Asiya. Tana kallon jaririn nan ta ji kai, ita dai san shi ya kama ta, ba za ta so a ce a yanka shi ba. Shikenan sai Allah ya ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni, daga gare ni ne na jefa soyayyarka. Shikenan Annabi Fir'auna yayi nufin a zo a yanka wannan jariri. Matar shi ta ce a'a, ita dai tana son yaron nan, tunda daman ba su haihu da ita ba, me zai hana su ɗauke shi? Ce wa qalat imra'atu fir'auna qurratu aynin li wa laka la taqtulu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Ta ce mu bar shi kada a kashe shi, wata rana zai mama amfani, sai mu riƙe shi a matsayin ɗa. Fir'auna dai Allah ya taimake ta, ta sha kan shi da ya yadda ba a yanka Annabi Musa alaihi salam ba. Yana nan har ya rayu a gidan Fir'auna da duk abubuwan da ake, amma mi Allah da rahama shi sai ya jefa wa Fir'auna wani irin tsoro da shakku akan kwarjini na Annabi Musa alaihi salam. Shikenan abin da dai yake tsoro ɗin, sai wata rana yake ce mata, kai, wannan yaron fa yana ganin kaman ba yaro bane, dan saboda irin abubuwan da yake yi na ban mamaki ya fi gaban a ce yaro ne. Shikenan sai ta ce a'a, yarinta ce kawai. Ita kuma tana cikin son Annabi Musa. Sai Fir'auna ya ce to shikenan bari a auna. Sai aka ɗauko dabino a cikin kaman faifai haka ko tire, sai kuma aka ɗauko a garwashin wuta. Sai aka ce to bari a gwada mai a ga in yaro ne zai ɗauki abin da yake ba zai cuce shi ba, in kuma ba yaro bane ba, in yaro ne zai ɗauki abin da zai cuce shi bai sani ba, in kuma ba yaro bane ba to ya san abin da zai ɗauka.
Ana kawowa aka ce Annabi Musa alaihi salam, sai ƙudura Allah sai ta ɗora hannun shi har zai ɗauki dabino, sai aka mai da hannun shi ya ɗauki garwashi sai ya jefa a bakin shi. Shine asalin da yake addu'a cewa wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Shikenan sai ta ce ka gani, na gaya maka yaro ne. Shikenan ana nan ana nan ana rayuwa da Annabi Musa alaihi salam da Fir'auna a wannan gida. Fir'auna dai an kaya kasa natsuwa da irin abubuwan da yake gani na Annabi Musa alaihi salam na mu'ujiza da kwarjini na annabta da Allah ya ɗora masa. Shikenan an ɗauki lokaci kuma Annabi Musa alaihi salam ya tafi ya fara magana da Allah, inda ake Allah yake gaya mashi a wana dai na min janibi ɗure laiman wa qarrabnahu najiya. Lokacin Allah ya ma Annabi Musa magana, ya taho har an tafi, abubuwan da suka faru sun faru, har ya haɗu da ‘ya'yan Annabi Shu'aibu alaihi salam kamar yadda ya zo a tarihi. To har wannan lokacin dai Annabi Musa alaihi salam Allah ya aiko shi, sai yake gaya ma Allah cewa lallai akwai abin da ke tsakaninsu, inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun. Allah subhanahu wata'ala dai ya tabbatar wa Annabi Musa ya dawo ya zo ya wa'azi zuwa ga Fir'auna. Kun ga abin da yake tsoro bai dai hana ba, dubarar shi bata ƙwace shi ba. Annabi Musa alaihi salam sai da aka haife shi ya zo, sannan Fir'auna ya Allah ya riga ya ƙarfafa Annabi Musa a wannan lokacin, babu abin da Fir'auna zai iya ko. To shine Allah yake cewa ku tuna lokacin da Allah ya tseratar da ku, yusumunakum su'al azabi yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. A cikin yin wannan akwai wata irin babbar jaraba mai girma daga Ubangiji. Allah ba mu sa'a.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Wa idh faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Allah subhanahu wataala yana ƙara tunawa a Bani Isra'ila daga cikin irin ni'imomin da ya yi musu cewa wa iz faraqna bikum al-bahra, ku tuna lokacin da muka tsaga muku teku, fa anjaynakum, muka tseratar da ku, wa aghraqna ala fir'auna, muka halakar da mutanen Fir'auna, wa antum tanzurun, alhali kuna kallo. Duka dai shi Alƙur'ani mu'ujiza ce mai girman gaske wanda baya da farko baya da ƙarshe. Duk inda ka kamo kawai zancen Allah ne zai kai ka inda kake so ka je. Saboda haka shi ma daga cikin kissar a Annabi Musa alaihi salam da jama'an sani, lokacin da Annabi Musa ya zo ya wa'azi wa Fir'auna, Fir'auna ya tasan mashi akan cewa lallai a suka yi taƙaddama. Annabi Musa yana kiransu su zo su kaɗaita Allah, su bauta ma Ubangijin talikai. Fir'auna yana cewa ma rabbul alamin, wane ne ma Ubangijin talikai? Allah ya gaya masu rabbus samawati wal ardi ma bainahuma in kuntum muqini, cewa shine Ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai, in dai da kuna da yaƙini, in kun san haka. Fir'auna ya ƙara cewa Annabi Musa alaihi salam, qala inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun. Wai Annabi Musa, lallai wannan annabin da aka aiko ku shine Annabi Musa, ai mahaukaci ne. Ya fara zagin ma iyayen mutane daga cewa rabbukum wa rabbu abaikum alawwali. Shikenan Annabi Musa alaihi salam yana cikin wannan wa'azi, Fir'auna da jama'arsa suka matsa masu Annabi Musa alaihi salam, har Fir'auna ya sa lokacin da za a zo a yi ƙure tare da shi. Shine lokacin da ya tattaro masu sihiri, aka tsaya a yi ƙure, aka gayyato manya-manyan masihirta. Lokacin da suka zo, kamar yadda su ya zo a ƙisoshin suka zo da yawa a suratul Shu'ara'i, a suratul Naml da sauransu, inda ya kawo cewa lallai Annabi Musa alaihi salam a zai a zaɓo daga cikin manya-manyan masihirta a zo a ƙure shi, in ji Fir'auna kenan. Lokacin da aka gayyato su suka zo, Annabi Musa alaihi salam Allah ya riga ya bashi mu'ujizozi lokacin da ya kira shi munajati, da ya kira shi wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u Innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haisu ata. Daga ciki abin da yake riƙe da shi, yanda ya zo a cikin Suratu Ɗahe, Allah ya tambaye shi: "Wa ma tilka bi yaminika ya Musa?" Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra. To su ne kaɗan daga cikin mu'ujizozin da Allah ya ba Annabi Musa dan ya je ya ƙure Fir'auna dan a halakar da shi. Shikenan, da aka zo da wayannan masihirta, aka zo suka shirya duk abin da suka shirya, aka ce to wa zai fara jefa kayan tsafinsa? Shi Annabi Musa ayoyi ne daga ayoyin Allah, ba kayan tsafi ba ne ba. Shikenan sai Annabi Musa ce a su fara jefawa. Shikenan ko da suka gama duk abin da suka gama, sannan aka ba Annabi Musa izini, sai ya saki sandarsa. Yana sakin sandarsa sai ta zama wata irin ƙatuwar macijiya, sai ta riƙa haɗiɗiya kayan sihirin nasu. Daga nan hatta Fir'auna ya tsorata, su kansu masihirtan sun tsorata, a yayin da wasu Allah ya sa masa hasken imani. Shi ma Annabi Musa alaihi salam tsoron Allah ya kama shi da ganin irin yadda wannan macijiya take ta tasarrufi a gaban wa'innan mutane. Nan take manya-manyan masu sihirin nan sai suka ce: "Amanna bi rabbil alamin." Ulqiya saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin. Sai suka duka kawai suna sujjada, suna cewa mun yi imani da Allah ubangijin talikai. Sai Fir'auna ya ce: "Ina, ai tsari ne wannan, kun zo ne kun shiryo don ku zo ku kunyata ni, saboda haka zan muku azaba ta wulaƙanci. Lauqatta'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, zan yanke hannayenku na dama ƙafa hagu, ko ƙafa hagu hannun dama." Ya ce irin wulaƙancin da zai masu kenan na azaba. Ya suka ce: "Ina, to ai ba komi, inna ila rabbina munqalibun, ai ka rage mama hanya, dama mu muna jin daɗi, muna so mu koma zuwa wurin Allah." Shikenan Allah ya kunyata su, suka shirya cewa lallai za su yaƙi Fir'auna, za su yaƙi Annabi Musa alaihi salam. Bayan duk an yi wannan ƙure-ƙuren, Allah ya wa Annabi Musa wahayi cewa anisri bi ibadi lailan innakum muttabi'un, ku shirya ku yi tafiya da daddare ku bar ƙasar. Annabi Musa alaihi salam da jama'arsa suka shirya, suka kama hanyar barin gari. Nan da nan wasu miyagu daga cikin abin da ake cewa informers ko, suka je suka sanar da Fir'auna cewa lallai ai mutanen Annabi Musa da shi da jama'a shi sun shirya za su bar gari, sun ci ado za su fita. Shikenan Fir'auna ya ce to lallai kuma maza maza a haɗu, a haɗa runduna, a je a riske su, a yi musu abin da za a yi musu. Shikenan lokacin da suka tafi, suna zuwa daidai ba ƙarshen teku, Annabi Musa alaihi salam Allah ya mashi umarni, anidrib bi asakal hajar, anidrib bi asakal bahar, aka ce ka bigi wannan tekun da wannan sandar taka. Ita ce dai wadda aka yi nuna aya da ita ko? Sai aka ce to kuma ya ɗauke ta ya bugi teku da ita. Yana bugawa sai hanyoyi suka fito guda 12, yawan adadin 'ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam, kowace zuri'a hanyar ta daban, kuma kowace zuri'a ta san hanyar da za ta bi. Shikenan wannan teku ya zama hanya, ya ƙame nan take da mu'ujizar Annabi Musa alaihi salam. Shikenan suka shiga, Annabi Musa da jama'arsa bayan sun riga sun fita daidai sun fice daga cikin ruwa, shi kuma Fir'auna ya riga ya taho. Mutanen Annabi Musa suna waiwayawa suka gano su, suka ce inna lamudrakun, aiko ga su nan sun biyo mu, za su riske mu. Annabi Musa ya ce ku kwantar da hankalinku, inna ma'i rabbi sayahdi, lallai ni ina tare da Ubangiji na, zai shiryar da mu. Saboda haka ko da aka yi wannan, Fir'auna na zuwa daidai gaɓar ruwa bisa dokin shi, doki na kallon ruwa zai shiga, bai shiga ba. Sai aka aiko mala'ika Jibrilu da wata taguwa wadda za ta ja ra'ayin dokin Fir'auna ya shiga ya afka. Sai suka riƙa ganin tamkar wannan hanya wadda Annabi Musa da jama'a shi suka bi kamar tana nan a idanuwansu. Amma nufin Allah, sai da suka shiga gaba ɗayansu sun kai tsakiya na farko, su kuma na ƙarshe sun gama shigowa tsaf, sai Allah ya ce ma kogi to ya haɗe kawai. Nan take ruwa ya haɗe, aka nutsar da su. Sai Allah ya gaya ma Fir'auna, fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yau fa Za mu tseratar da jikinka, halakarka ta zo. Sai ya ce amantu annahu la ilaha illallazi amanat bihi banu Isra'ila. Sai ya ce a tsaya, ai yayi imani da ubangijin nan wanda banu Isra'ila suka yi imani da shi. Kun san abin da ya hana karɓi shahada shi? Ai bai ambaci sunan Allah ba. Illallazi ya ce ko? Ƙaddara Allah ta zartu, ba zai iya ambata illallahun ba ko? Sai ya ce amantu annahu la ilaha illallazi. Saboda haka Allah ya ce mashi to yanzu al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Yanzun nan zaka ce ka yi imani bayan ka riga ka saba ma Allah kuma ka zamo a cikin masu ɓanna. Saboda haka yau gangar jikinka za mu batta litakuna liman khalfaka aya, domin ta zama aya ga wanda za su zo bayanka. Duk irin takadarancin da mutum zai yi, ya yi ya Fir'auna, duk shedancin da zai yi bai kai Fir'auna ba. Saboda tsabar tsagerancin Fir'auna, hatta shedan ya sallama mashi. Shedan baki ɗaya ya sallama wa Fir'auna, saboda yana ce mashi, wai yanzu kam a bisa doron ƙasa akwai wanda ya kai mu? Ya ce ina. Sai ce ai kai ne babba. Ya ce a'a, kai ne babba. Sai ce to abin da ya sanya kai har kirari kake cewa ana rabbukumul a'la ko? Fir'auna yana cewa shi a cikin ma alloli shi ne babba. Shi kuma shedan akwai inda yake cewa inni akhafullaha rabbal alamin, yana cewa ni ina tsoron Allah ubangijin talikai. Saboda haka shi ma wannan izgilin da yayi ranan Allah ya nuna mashi bai isa ba, shi ba komi ba ne ba. Nan take aka halakar da shi. In yanzu zaka jawo Fir'auna ba ta da kyan gani a wurin wanda suke ɗauko hotunanta. Allah ya tsare mu. To Allah yana tuna wa bani Isra'ila, ku tuna lokacin da aka wutar da ku daga teku bayan Fir'auna da jama'arsu sun yi nufin su riske ku. Wa iz faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Alhali kuna kallo muka halakar da Fir'auna da jama'arsu. Allah ya tsare mu.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Haka nan ma Allah subhanahu wata'ala yana ƙara tuna duk dai irin ni'imomi ne wanda ya ni'imtar da su a wannan lokacin. Mu ma Allah ya mamu ni'iman da tafi wannan fa, kar mu manta. Yana cewa iz wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Ka tuna lokacin da muka yi alƙawari da Annabi Musa na cewa a 40 laylatan, darare 40 ko kwana 40, summa ittakhadtumul ijla, sannan kafin ya dawo kuka ɗauki ɗan maraƙi kuka maida shi abin bauta, wa antum zalimun, alhali ku kuna cikin zaluntar kawunanku. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya halakar da Fir'auna da jama'arsa, shikenan Annabi Musa Allah ya mai alƙawari ya je ya karɓo littafi don a zo a tsara masu hukunce-hukuncen da za su yi. Shikenan sai aka samu akwai wanda ake ce mashi Musa Samiri. Kofatan taguwar da Fir'auna ya zo da ita, da mala'ika Jibril ya zo da ita, sai ya ɗibi wani abu daga cikinta, sai ya sassaƙa masu wani abu mai kamar ɗan maraƙi. Idan aka ɗan bubbuga shi sai a ji yana ƙara. Shikenan shi wannan Musa an ce mala'ika Jibrilu alaihi salam ya rene shi. Shine wani bawan Allah yake cewa fa Musa allazi rabbahu Jibrilu kafirun wa Musa allazi rabbahu Fir'auna mursalu. Ga Musa Samiri wanda mala'ika Jibrilu ya rene shi, amma ya butulce ya kafirce wa Allah. Ga Musan da Fir'auna ya rene shi, amma ya zama babban manzo a cikin manzannin Allah. Saboda haka duk yanda mutum yake ko cikin wani hali kake, ka fuskanci dai Ubangijin da ya halicce ka, shine abin da zai zama alheri gare ka. Shikenan shi wannan Musa Samiri sai ya sassaƙa masu wannan abu mai kama da ɗan maraƙi. Shikenan suka ce to shikenan yanzu tunda an huta da azabar Fir'auna da mutanen shi, mu ma a samo mama abin da za mu riƙa bauta mawa. Sun manta ma wai da jin daɗin da Allah ya musu, ya ce su bauta mashi shi kaɗai. Amma har sun manta saboda samun natsuwa da suka yi, sun rabu da azzalumai mutanen Fir'auna. Shikenan daga nan sai suka ɗauki wannan abu Sai shi Musa Samiri yake ce masu, haza ilahu kuma ilahu Musa fanasi. Ai Annabi Musa ya manta, ga ubangijin kunnan, ku zo ku bauta mashi. Afala yarawna alla yarji ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'a. Ce shin ba za ma su hankalta ba, shi wannan dan maraƙin fa ƙara kaɗai yake yi, amma in sun yi magana baya jin su, ballantana ya amsa masu. Duk da haka Annabi Haruna alaihi salam yana ta ƙoƙari kafin Annabi Musa alaihi salam ya dawo daga munajatin inda zai je ya karɓo littafin nan, yana ta fama da su. Lokacin da Annabi Musa ya yi wannan na farko, ga kissa ta cikin suratul Araf: wa adna Musa 30 lailatan wa atmamna bi ashrin fatamma miqatu rabbi 40 laila. Daga farko Allah ya ce wa Annabi Musa alaihi salam ya je ya azumi na kwana 30, sannan ya zo ya karɓi wannan a littafin da za a bashi. Annabi Musa bayan kwana 30 da ya gama azumi, sai ya je ya wanke bakin shi lokacin da zai koma munajati da Allah. Da ya koma sai Allah ya ce mashi a'a, ya je ya ƙara azumin kwana 10 saboda ya wanke bakin shi, domin warin bakin mai azumi a gurin Allah ya fi ƙamshin almiski. Don haka Allah ya ce ya je ya ƙara azumin kwana 10 nan ba tare da ya wanke bakin shi ba, don ya zo ya munajati da Allah. Shine aka cike a nan aka ce wa adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbi 40 laila. Ga 30 ga 10 ya zama 40 kenan. To ta nan ne bayan Allah suka samu sirrin da suke halwa domin samun ƙara tsarkake zuciya. Da kuma wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutumin da ya nisanci saɓan Allah, ya ɗauki al'adar zama da Allah, aka samu kwana 40, sai Allah ya tsiro da hikimomi daga cikin zuciyarsa. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam ya je karɓan wannan littafi. Bayan tafiyarsa shine suka ƙirƙiri wannan ɓannai ta bautar ɗan maraƙi. Shine Allah ya gaya musu, wa izwa adna Musa 40 lailatan summa takattumul ijla. Sannan kuma suka riƙi a ɗan maraƙi, kuka riƙe shi shine abin bauta a gare ku, wa antum tanzurun, alhali kuna kallo ba shine ubangijin naku ba. Da Annabi Musa ya dawo a wannan lokaci ya tadda Annabi Harun alaihi salam yana ta ƙoƙarin yanda zai hana su su bauta ma wannan ɗan maraƙin. Suna gaya mashi lan nabara alaihi akifina hatta yarja ilaina Musa, ai ba za mu daina bauta mashi ba sai in Musa ya dawo da kanshi. Ana nan Annabi Musa alaihi salam ya dawo din. Yana dawowa ya tada su a wannan hali. Annabi Musa alaihi salam ya fusata, shikenan sai ya riƙe Annabi Haruna alaihi salam dan uwan shi, yana cewa ya Haruna khlifni fi qaumi wa asli wa la tattabi sabila mufsidin. Kafin ya tafi ne wannan. Bayan ya dawo sai yake ya riƙe wa akaza bi ra'si akhihi yajruhu ilai qala bana umma innal qauma stad'afuni wa kadu yaqtulunani fala tushmit bi al'ada wa la taj'alni ma'al qawmi zalimin. Sai yake ce ya riƙe gashin Annabi Harun, Annabi Musa yana jijjiga shi cewa kana kallo bayan na tafi suke wannan ɓannar. Annabi Haruna yana ba shi haƙuri yana cewa kada mutanen nan su yi mamu dariya, bayan tafiyarka ni ne nike masu faɗa su daina bauta wa ɗan maraƙi har ka dawo, kaji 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 ma yadda muka yi da su. Annabi Musa alaihi salam ya huce yana cewa rabbi gifirli wal akhi wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamar rahimin. Allah ka gafarta mani da ni da ɗan uwan nan nawu, Allah ka shigar da mu a cikin rahama, Allah mu ma ka shigar da mu a cikin rahamarka, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan muƙami ne na Annabi Musa alaihi salam. Idan muka duba muƙamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ne wanda aka yi ma fiye da abin da aka yi wa Banu Isra'ila. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da za a bashi Alƙur'ani ba a ce mashi sai ka je kai azumin kwana kaza ba, ko ba mu taɓa ji ba a tarihi. Kawai an aiko mala'ika Jibrilu an gaya mai iƙira'a. Sannan kuma lokacin da zai je ganawa da Ubangiji subhanahu wata'ala, lokacin da ya tafi Isra'i da Mi'raji, duka babu wani abin da aka ce lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi sannan ya cika sharaɗin da zai gana da Allah, ko? Amma shi Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya je ma sai da aka gaya mai fakla'ana alaika innaka bil wadil muqaddas tuwa.
Sai da aka ce mai ya cire takalman shi domin ya zo a wuri mai tsarki. Wuri mai tsarkin nan fa a ƙasa ne bisa doron ƙasa ko? Amma Annabi Muhammadu fa sallallahu alaihi wasallam ya je wurin Isra'i da Mi'raji, ya hau sama ta ɗaya, ta biyu, ta bakwai, ya wuce saman bakwai, ya wuce inda duk wani abin halitta tunanin shi bai taɓa zuwa wurin ba. Allah ya ba da labari kuma abin da duk ya faru tsakanin shi da Annabi Musa ko? Wa ma tilka bi yaminika ya Musa, kaza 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 kaza, duka Allah ya faɗi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai da ya fara rantsuwa, wan najmi iza hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun allamahu shadidul quwa. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sirrin da suka yi tsakanin shi da Allah har gaba da alkiyama ba wanda ya san menene. Sai dai Allah ya ce fa auhe ila abdihi ma auhe. Yayi sirrin wahayi bisa zuwa ga bawansa abin da ya bashi. Amma Annabi Musa fa ba muƙamin shi ba ne ba. Don haka mu ne wa'inda Allah subhanahu wata'ala ya mana mafificiyar baiwa fiye da kowace irin al'umma. Babu abin da za mu gode wa Allah da shi sai mu ƙara son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu so ahalinsa. Kullum abin da Allah yake so kenan. Don haka Annabi Musa alaihi salam matsayin shi ne Allah zai gana da shi a ce mashi fakhla'na alaika. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi lokacin da ya je an ce zai taka al'arshi, zai cire takalminsa. Allah ya ce ai dan kai aka halicci al'arshin, a tattaka shi da takalmin ma daidai ne, sallallahu alaihi wasallam. Shine wani bawan Allah, Allah ya jaddada mishi rahama, yana cewa takalminka ya fi kowa ko? Wasu suka taso ca bai fi ba, akwai wanda ya taɓa zuwa al'arshin Allah? Takalmin manzon Allah fa ya je ko? Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya da awo a cikin dukkan halitta. Duk abin da zaka auna da shi sai dai ka kira aka koma mahaukaci. Awon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da awo a cikin muƙamin shi wurin Allah. Shi yasa kullum ma'abota iya salati suke cewa haqqa qadarihi wa miqdarihi azim. Haqqa qadarihi wa miqdarihi azim. Babu wani wanda ya kai ya san ma menene ƙadarin manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. To kun ga muƙami ne na Annabi Musa alaihi salam, za a bashi abin da za a bashi, sai an yi alƙawarin azumi na wasu kwanaki, ya je ya cika kuma a dawo ya ƙara wasu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka ba ne ba. Shi takanas Allah ya aiko ya tafi da shi inda babu wani wanda ya taɓa zuwa. Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. Allah ya ce sannan kuma muka yi muku afuwa, muka yafe muku bayan duk waɗannan laifuffuka domin ku gode mamu. Domin lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya dawo masu da wa'innan alluna na Attaura saboda fushi, wa alqal alwaha wa akaza bi ra'si akhihi yajruhu ilai ɗin nan, to Annabi Musa alaihi salam ya bayan ya dawo masu sai ya koma, suka ce kai su gaskiya ba su yadda ba ma, lallai sai sun je sun ji maganan Allah ɗin. Shine waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, sai ya zaɓi mutane 70 dan su je wurin ganawa da Allah. Annabi Musa ya tsaya da su, ana magana da shi suna ji. Ƙarshe ayar da za mu shiga nan gaba sai suka ce lan numina laka hatta nara Allah jaharatan. Kai amma dai nuna wa Allah mu gan shi ƙuru-ƙuru, saboda irin tsabar tsaurin ido na wa'annan mutane. Saboda haka Allah yana tuna masu manya-manyan laifuffukan da suka yi, kuma ya nuna masu cewa ya musu afuwa saboda Annabi Musa alaihi salam. To saboda haka mu ma mu tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mama Allah ya ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna. Duka wannan Allah ya ba mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu abin da za mu biya Allah sai mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu so shi, Mu ji girman shi a zuciyoyinmu, kamar yadda yake cewa wa tu'azziru wa tuwaqqiru. Mu ji girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ji darajarsa a duk inda aka faɗe shi ko aka ce ga masoyansa, to lalle mu ji manya-manyan mutane ne a gurinmu. Allah ya ƙara mu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar da mu a ciki, ya karɓi rayuwarmu a ciki, ya tashe mu a ciki don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka karanta daidai, Ubangiji Allah ya ba mu amfaninsa baki ɗaya. Allah ya amfanar da mu duniya da lahira. Kurakuran da muka kuma, Ubangiji Allah ya yafe mu. Allah ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka wa shehunanmu da alkhairi. Allah ya haɗa mu da alkhairin duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga sharrin duniya da lahira. Allah ka ƙara shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allah ka albarkaci rayuwarmu. Allah ka saka wa mazajenmu da alkhairi. Allah ka ƙara taimaka masu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ƙara tsare su daga dukkan sharrori dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ya biya wa ɗan uwanmu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muke musu addu'a, Allah ka biya musu bukatunsa na alkhairi. Al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda suke, Allah ya yi masu kunci da dukkan wani tashin hankali albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.